Hello? Haba, Lima, ya sake kira ni irin wannan lokacin? Look baby, bai kamata kira ni da daren nan ba. Ina tare da iyalina, ina kwance. Ki bari baby, gobe za mu yi magana, kin ji ko? Yawwa, shikenan, I love you. Sai da safe.
Adnan. Adnan, yanzu cin amanar naka har ya kai haka kenan.
Wallahi ban taɓa cin amanar ki ba.
Cin amana ne mana, Adnan. Ka koma neman matan banza, Adnan. In ba matar banza ba ce, me yasa za ta kira ka a wannan lokacin? Magidanci ne ba kai.
Ba matar banza ba ce wannan. Yarinya ce da take gidan iyayenta, kuma iyayenta mutane ne masu mutunci. Kuma aurenta zan yi.
Aure? Adnan, aure?
Eh, aure.
Adnan, wasa kake yi, ba za ka iya ba. Wasa kake, ka daina irin wannan wasan.
Babu magana wasa, ai ban taɓa miki wasa da irin wannan maganar ba. Ko kin taɓa ji na furta?
In dai haka ne ko Adnan, ka cuce ni. Ka cuce ni wallahi. Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rage murya, kar ƴaƴan mu su tashi mana su ji wannan hayaniyar.
Su ci yin mana, su ci. Su ji sai me. Ba kai ka jawo ba, ni na jawo.
Haba. Mubina, ya ki abu kamar jahila wacce bata fahimci addini ba, menene tana ce zan ƙara aure? Akwai laifi ne?
Adnan, dan Allah ka yi haƙuri ka ji. Dan Allah ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka. Wallahi Allah na maka alkawari. Na rantse da Allah, duk abin da kake so na farin ciki da kyautatawa zan maka shi a duniyar nan, kai har zuwa lahira ma zan maka komai wallahi Allah. Dan Allah ka janye magana auren, ka ce ka fasa, ka ji.
Na ji, na kuma gode. Amma gaskiya magana aure ki haƙuri sai na saki.
Adnan, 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 aure fa kake magana, wai ka san me aure? Muna zaune lafiya za ka kawo.
Hello, sweetheart. Na'am. Ya kuma kace zaka kira ni baka kira ni ba? A'a, to ai kai kace zaka kira ni, shi yasa na ce bari in kira. A'a, to ba kai ma alƙawari ba kace zaka kira ni kuma, haba.
Baby na, ki haƙuri, wallahi abubuwa ne suka yi min yawa. Amma kake damu. Zan zo in abu ya masa kin ji?
To shi kenan, babu damuwa.
Adnan! Sleeping on duty. Zan haɗa ka da manaja ba.
Wallahi ba haka ba ne, akwai abin da ke damu.
Yes. Ga alama, you looking so fair. Me ke damun ka ne?
Mubina ce ta ɗaga mun hankali akan wannan magana da ƙarin aure.
Wai ka gaya mata?
Ban gaya mata ba. Muna waya ne da Lima sai ta laɓe tana eavesdropping. Ta ji abin da muke cewa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To aka ƙare.
Ka san Lima ba ta jin magana. Na sha gaya mata cewa ta daina kira na da daddare ina gida. Amma ba ta ji, sai ta kira ni dole.
Wannan ba problem ba ne. Lima ta damu da kai ne da yawa, shi yasa take maka night calls.
Na san ta damu da ni. Amma da notwithstanding, ta san cewa ni ina da aure, kuma how will the other woman feel in ta ji ana kira na ina kuma magana da mace da dare? It's unfair.
Haka ne, haka ne. To yanzu ya ake ciki?
A taƙaice dai in gaya ma, tun jiya kuka take yi. Har na baro gida da safen nan tana ta kuka. Ka san damuwata? Damuwata yadda yaran nan za su yi perceiving abu. Ka san bai kamata a ce ‘ya'yanka sun fahimci cewa tsakaninka da matarka ko na ba. You know? Matsala ta kawai kenan wallahi.
You know, ka san abin sai haƙuri. Duk mata sun gaji wannan. In dai ka bijiro da mace cewar za ka ƙara aure ko ta sani, shikenan za ka yi ta samun irin wayannan problems ɗin tare ta. Amma with time kuma zai zo ya wuce. Za ta zo ta yi accepting defeat ɗin ai.
Amma ka san yadda nake matuƙar son matata. Ba na son a ce an samu wata mishkila tsakanina da ita.
Haka ne? Abin da ke damuna ke.
Wai Adnan, ya kake yin wani abu ne kamar wani namiji ne? Ha! Ka gaya wa matarka cewar za ka ƙara aure. Komai ta fanjama fanjama. Be a man!
Hey, mind your language. This is my wife we're talking about. Iyali na ce.
Ya haƙuri, mai dokar da wasa nake yi.
Better, better, wanda ka mai da shi wasa. Wannan kuma takardar ta mishi ce.
Manaja ne ya ce in kawo maka, ka shirya boca ta ma'aikata don a biya su kuɗinsu.
Yanzu zuwa shi kina ke buƙatar bauta.
Yau.
Hai, wannan zafin kan da nake fama da shi.
Abu zan bani ke. An ban lima.
An gwamnati ba ta zuwa, ya kai. Kai ma na san kana da ni.
Bari koma office.
Yawwa. Amin alaikum salam. Irin wannan kwalliya da aka ci unguwa zaki ne?
Wani irin unguwa kai aka yi ma ko baka yi ba da ita ba ne?
A'a, ni na isa yadda kika kyau haka ai dole in yaba.
To godiya nake yi. Ya aiki.
Yawwa, alhamdulillah.
Dama ina son ganin ka.
To ina jin ki.
Wai me yasa idan na kira wayanka baka ɗauka da daddare? Da zarar in ka shiga gida na fuskanci ka baka son ka riƙa ɗaga min waya. Wai tsoron matan nan taka ke ji ne ko yaya?
Kin ga ba tsoron matata nake ji ba. Ina kiyaye wasu abubuwa ne. Kin gane?
To amma dai ya kamata ka fito fili ma ka faɗa mata. Yau bikin nan fa ya rage sati 2. Ko dai ba aure na zaka yi ba ne wai?
Auren ki zan yi mana. Amma dan zan aure ki, ai bai dace a ce kuma ina cin fuskar matata ba ko? Daga wayar ki a gabanta ai kamar na ci fuskar ta ne. Ya kamata ki fahimci wannan.
To amma dai gwara dai ka faɗa mata. A to. Kuma tsoronta kake ji sai in sani.
Ba na tsoron ta, girmama ta dai nake yi saboda bai dace a ce matar da ka aura uwar 'ya'yanka kuka yi tsawon lokaci da ita kuma ka zo kana tozarta ta kana ci mata fuska ba.
Dama ranar da na kira ka kasa bacci na ce bari in kira su ɗina ko zan ji daɗi shine baka ɗaga min waya ba raina ya ɓaci.
Da kin kwanta da hankalinki an kusa auren nan kamar yadda kika faɗa. Ana yin auren nan fa 24 hours muna tare da ke. Me ya rage kuma?
Da gaske ko?
A?
To shi kenan.
Ya zo kuma?
Godiya nake.
To yanzu dai soki a je wajen ice cream ɗin kenan.
To.
Eh?
To.
Bari a kai ki ki sha ice cream.
To.
Salamu alaikum. Yanzu na baki da ba nan. Sannu. Ina momin ku take?
Tana ciki, ta ce kan yana mata ciwo.
Ba saki ta ke ciwo? To gashi na kawo muku.
Eh Daddy, ice cream.
Eh, ice cream na kawo. Kin ji? Bari mu zo mu ɗauko ko? Mubina, me ya faru da ke? Magana fa nake miki. Me ya faru da ke? Dan Hanan ta gaya min cewa kin ce ba kya jin daɗi.
Lafiya na ƙalau. Ba abin da yake damuna. Wa ya faɗa maka ba ni da lafiya?
Hanan ce ta gaya min.
Ba abin da yake damuna.
To shikenan, akwai juice ɗinki na kawo miki wanda kika saba sha na wanda ke so.
Ba na buƙatar shan juice. Na fi so ka faɗa min me dalilin ƙara yin aurenka? Kuma wace ce yarinya? Kuma ka sanar da ni daman tun da kana da ƙudurin yin haka ne.
Dan Allah dan Annabi ki bar wannan maganar. Kin ji? Bai kamata mu fara wannan maganar ba kuma.
Wace ce yarinya? Kuma ya sunanta?
To, sunanta Halima.
Yar gidan waye a garin nan? Waye babanta?
Babanta ba wani ba ne illa malamin sakandare ne kuma yanzu a halin da ake ciki ma ya rasu.
Amma tuntuni kana da ƙudurin sake yin aure? Amma tun da muka ɗau tsawon shekaru tare da kai baka taɓa sanar da ni ba.
Me dalilin ka na yin hakan? Ka faɗa min. Idan wani abu na ga zai yi maka, zan gyara.
Mun kai da shekara ɗaya da haɗuwa da ita, amma kuma bai fi wata ɗaya ba da muka fara magana aure.
To me na maka?
Kin ga, biki min wani laifi ba. Kin gane? Amma dai kawai buƙatar in yi auren ne ta taso. Kin gane? Da kin haƙura kin bar wannan magana da Allah.
To wani laifi na maka da har za ka ƙara aure daɗin ana? Na rage ka da wani abu ne?
Zancen ne bai zo ba sai wannan karan.
Amma me yasa tuntuni baka sanar da ni haka ba? Sai yanzu? Yanzu dole ka sake aure kenan. Saboda an ƙara maka matsayi a wajen aikinku. Kuɗaɗe sun shigo hannunka. Shi yasa kake so ka ƙara aure? Amma idan kai haka ka san cewa ka zalunce ni kuma ba kai min adalci.
Mun bi da bai kamata ki ringa irin wannan magana ba. Dan san ƙara aure shine na zalunce ki.
Na faɗa abin da ya fi azzalumi ma zan iya kiran ka da shi. Macuci kai.
Haka ne. Amma ki sani idan baki bani na yi wannan auren ba, ke ce kika zalunce ni tunda ni dai ina da hurumin in ƙara auren nan.
Na ce maka ina buƙatan ta ne? Ba na buƙatan abokiyar zama a tare da ni. Na fi so na zauna ni kaɗai a cikin gidanka na rayu ni kaɗai.
Da kuma mun bar wannan magana ina ganin za ta fi.
Wallahi Nasir ya takura mu. Wallahi sai ne mai rashin mutunci in bai wasa ba mama.
Ke ba na son hauka, menene ya faru?
Yanzu fa kawai ina tafiya ina kan hanya ya tare ni fa. Yanzu da Adnan ya gani kuma da shi fa.
Allah ma ya so bai ganki tare ba. Abin da nake so da ke ki kwantar da hankalinki, ba ruwanki da harkarsa. Duk inda kika gan shi, ke san ma za ki gan shi canji hanya. Shine kawai mafi a'ala.
Haka ne. Amma akwai matsala ma fa.
Matsala kuma?
Yanzu Adnan ban isa in kira shi a waya ya ɗauka ba idan yana gaban matarsa. Ni fa gani nake tsoron wannan matar tasa yake yi.
Ai wannan kuma ba tsoro ba ne. Ai hakkin iyalinki ne. Yanzu ko ke ce za ki so ya mata waya a gabanki, ai ba za ki ji daɗi. Abin da duk ba ka so a yi maka, to kar ka yi wani. Ko?
Ni gani nake tsoron ta ma yake ji kin ji fa.
Ba tsoro ba ne ba, sanin hakkin iyalinki. Halima ko rigima.
Gani.
Assalamu alaikum. Yallaɓai, ga makullin.
Riƙe makullin. Za ka kai su makaranta yau.
Yallaɓai, ni zan kai su makaranta yau.
Ka je kar kai wasa ka.
Kai za ka kai su saboda akwai inda zan
Daddy, yau ba kai za ka kai mu makaranta ba.
yi. Baby na, gobe zan kai ku kin ji? Zan kai mamanku asibiti.
Daddy, a siyo mana ice cream.
Kar ka damu za a siyo muku.
Je ya riƙe wannan. To, gashi. Sa, bashi za su ɗauka. Sa. To. Bismillah. Ah, ban da wasa kin ji ko? A da lafiya. Bara amma daɗi bye bye. Bye bye. A da lafiya ko?
Mubina, ya kamata fa mu zauna mu tattauna mu fahimci juna. Saboda halin da muke nema mu jefa gidanmu gaskiya bai dace ba. Bai kamata 'ya'yanmu su gane cewa akwai wata matsala tsakaninmu. Ko kaɗan ba ni da niyyar in cutar da ke ko in wulaƙanta ki. Ba wai na yi shi da niyya ba ne.
Allah ka dakata min. Kana so ka ce min? Yarinyar ce ta janyo ka ta ce lalle lalle sai ka aure ta? Kana so ka ce min baka taɓa furta mata kana son ta ba kenan?
Ni fa ban ce haka ba, amma ina so ki fahimce ni kuma ina so ki min kyakkyawar zato.
Kaga? Dan Allah ka yi haƙuri, kar ka min wata lecture.
Ka fita ka bar min waje.
Yanzu dai ki haƙuri ki saurare ni, akwai abin da ke son gaya miki.
In dai akan magana yarinyar nan ne, babu abin da zaka faɗa min na fahimta. Don haka ka je can ka yi duk abin da ka ga dama. Amma ina so ka sani, ni ban isa na hana ka abin da ka ga dama ba. Amma idan ka yi kuskuren yin aure, wallahi tallahi za ka yi nadama, da ka kuma ga abin da zai biyo baya.
A'a, Mubina, ya zaki dinga min magana haka ne kamar ɗanki? Eh? Kina gaya min maganganu, kina faɗan abin da ke so. Ko dan kin ga na lallaɓa ki? To aure ne ko kina so ko ba ki so sai na yi.
Wannan kuma lokaci ne zai nuna kansa. Amma wallahi tallahi kai da ƙara samun kwanciyar hankali a cikin gidan nan har abada.